أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a wannan rana mai albarka da kuma wannan safiya wadda muke ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imta mu da yayi, mun yi bacci mun kuma wayi gari mun tashi bayan gabatar da wannan babbar ibada ta sallar asuba, sannan kuma da kirdado da hararo da dako na jiran babban bako, wato na wannan wata mai albarka, wato shine watan azumin watan Ramadan, wanda yan kwanaki kaɗan, kwana watakila uku huɗu, saboda haka za a yi watan cewar an ga wata, daga nan kuma sai a tashi da azumi. To muna fatan Ubangiji ta'ala ya riskar da mu wannan lokaci mai albarka. Allah ya sa da mu za a yi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amintar da mu, ya ba mu dukkanin alkhairin da yake cikin wannan wata. To bayan haka, magana dangane da abin da ya shafi watan Ramadan ba wani abu ne wanda yake wai bakon abu ba, abu ne wanda yake dukkaninmu mun riga mun sani. Illa iyaka a matsayinmu na musulmai masu fatan zama muminai, kullum ya zama na cewar muna kusantar wato inda ake tunatarwa, kuma mu kanmu yi ƙoƙarin mu dinga tunawa kanmu ayyuka na alkhairi, ba don koyi ba saboda ta rayuwa ta ɗan adam ba ta yiwuwa sai da tunatarwa. Duk wanda ba za tunatar da shi ba, mu sani cewar kamar da malamai suke faɗa ne, wa ma summiyal insanu insan illa li nisyati. Shi fa ɗan adam ba a kira shi mutum ba sai dan saboda mantuwar da yake da ita. Ina da mantuwa dandanan yanzu yanzu nan ya riga ya manta me yake ciki. Yanzu za a zo a matse ka, a matse ka, a matse ka, ko a zo an yi zaɓe an nuna maka laga-laga akwai alkhairi, amma yanzu an tafi an barka, saboda haka da kuturin bawa wai kuma baka samu kuturin bawan ba. Amma gobe wannan mutumin kuma da ya yaudare ka, ya ruɗe ka, shi kuma zai dawo ko ya maka kalmomin da tuni waccan wahalar kuma an riga an manta da ita, an wuce wurin. To wannan na ɗaya daga cikin insaniya ta ɗan adam. To ɗan adam sai da tunatarwa. Don haka kamar yadda Allah yake faɗa mana ne, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tunatar, saboda ta tunatarwa ɗin tana amfanar mumini. To dukkan abin da za a faɗa ba wani bakon abu za a faɗa ba, abu ne wanda yake kun san shi, na sani, su ma sun sani ga baki ɗaya. Illa iyaka ala sabilit tanbih, ya zamanto cewar an ƙara faɗakar da mutane, an farkar da su, saboda kada mutum ya yi sakaci, domin shi lokacin ya fi ƙarfin a ce za a yi masa sakaci. Watan Ramadan ɗaya ne daga cikin watanni guda 12 da Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar, wanda yake faɗin inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard fiha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim. Wato Allah yana faɗar ƙididdigar watanni guda 12 ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To cikin guda 12 nan, wata na tara shine yake zuwa da ainihin wato wannan gwaggwaban aiki ko alkhairi, shine watan Ramadan nan, wata na tara, domin shi na Ramadan. Daga nan sai Shawwal, sai Zulqa'ada, sai kuma Zulhijja. Daga nan shekara ta riga ta kare. To a cikin wannan wata na tara wanda muke dako yan kwanaki kaɗan, to sai mu duba mu gani. Na farko akwai ƙudumi, wato yadda za mu kasance istiqbal shahr Ramadan, yadda za a fuskanci shi kanshi watan Ramadan ɗin. Sannan kuma a gaba ta biyu, idan watan ya zo, saboda haka me ya kamata mu yi domin cin gajiya da ribar shi wata ɗin? To duk kafin waɗannan sai mu duba mu kalle shi azumin nan Menene shi ne? Malamai abin da suka ce al'imsaku an al'akli wa shurbi wa sa'ir muftirat. Wato abin da yake nufi shine barin ci, kamewa, ba za ka ci ba, za ka kame daga sha, za ka kame daga sauran dukkanin abubuwan da za su zamanto baki buɗe. Shine abin da ake kira kamar kawar da sha'awa, sha'awa ta iyali. Wannan saboda haka shi ma an yanke wannan alakar. Don haka da ci da sha da tarayya da iyali, malamai su suka tabbatar waɗannan to dole sai an kame a kansu, domin su ne azumin ɗungurungun. Wannan zai faru ne ma'an niyya, tare da yin niyya, kai niyya, domin azumi ba zai yiwu ba dole sai ka yi niyya. Kuma ita niyyar ana yin ta ne da daddare. Ma'anar dare kafin ketowa alfajir, ko da da 'yan daƙiƙoƙi ne, mutukar alfajir bai keto ba, to saboda haka za ka ƙulla wannan niyyar. Sannan ita kuma muhalluha alqalb, bigiranta ta ce zuciya. Wannan fada da ake yi a yi lafazi a furta, to baya daga cikin wato abin da yake na ƙa'ida na shari'a. Ita ko shari'a ita ta samar da mu, shari'a kuma ita muke bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da mu, shi kuma Allah ya ce mu bi, domin ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To ai niyya a kudirce a cikin zuciya za a yi wannan azumi na watan Ramadan. Wasu malamai sun ce duk dare ai, wasu malamai sun tafi akan idan ka kulla wannan guda ɗaya da niyyar za ka yi guda 29 zuwa 30, saboda haka shi ma ya wadatar yayi, wallahu ta'ala a'lam. To don haka wannan niyya, ma'aniya tare da niyya da za ka yi, kuma za ka yi ne min tulu'il fajri, tun daga ketowa alfajar. Alfajar ɗin wanne ce? As-sadiq, wato na gaskiya. Domin kada ga haske-haske ga wani alamu saboda kawai shi kenan, a'a, ka tabbatar da cewa alfajar ya keto, to daga nan an dakatar da kai, ba za ka kuma yin ɗaya daga cikin waɗancan abubuwa guda uku da aka ambata ba, ila ghurubi shamsi, har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Rana tana faɗuwa, to daga nan kuma shikenan an sake ka. To wannan kamewar ita ce azumi. Sannan sai mu gane muhimmancin yin wannan abin ya tabbata ne fa cikin rukunan musulunci guda biyar. Domin idan muka ɗauki rukunan musulunci guda biyar, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ɗaya kenan. Na biyu, iqamis sala. Na uku, ita'iz zaka. Na huɗu, sawm Ramadan. Na biyar, hajjal baitullahi, hajjal baitul haram liman istata ilayhi sabil. Ko to waɗannan su ne guda biyar. Na farko, zaka shaida babu wanda zaka bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Abu na biyu, ka tsayar da sallah. Abu na uku, Allah ya maka wadata, ya maka arziki, kana da kuɗi, kuɗin nan ya kai gwargwadon yadda za a cire haƙƙin Allah a ciki. To idan dukiyar nan ta shekara, sai a zauna a yi lissafi, a kasa ta gida 40, ka ɗauki guda ɗaya ka raba ta da taka dukiyar, ba taka bace wannan, ka ba da ita ga mabukata cikin mutane guda takwas da Allah ya maganar cewar a bawa. To daga nan ka cire 39, je ka alaci shemu. Saboda haka sai kuma baɗi inda rai da lafiya. Sannan sai kuma wannan wata ɗin, wato saumu Ramadan, kun ga shi ma rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Na biyar shine ziyartar ɗakin Allah sau ɗaya a shekara idan ya zo a cikin rayuwa kai sau ɗaya, inda kana da iko, kana da wadata, kana da kuɗi, hanya lafiya lau, akwai aminci, kana da guzuranka da za ka riƙe, to shikenan ka je ka yi aikin haji sau ɗaya a rayuwarka, ya zama na ka sauke wannan nauyin. Duk wani abu kuma da zai biyo baya wannan, to sunansa nafila. Nafila ce kai kaga za ka yi, kai kake so, akwai alkhairi, akwai albarka a ciki. Amma baka sake yi ba, to babu tuhuma tsakaninka da Allah, kuma ka sauke wannan rukuni. To waɗannan su ne rukunan musulunci. To tun da ku har azumi ya zo a cikin waɗannan, ɗaya daga cikin rukunan nan guda biyar, to kai ka san maganar babba ce, ka san ba zancen maganar wasa dangane da abin da ya shafi wannan lokaci da mutum zai zauna har ya sakaci ya yi wasa. To sai mu dawo sai mu kalli yaya ake tunkarar watan Ramadan. Watan Ramadan ana tunkararsa ne da yin addu'a. Wace addu'a? Allahumma ballighna Ramadan. Wannan ita ce ɗabi'ar magabatanmu.
Ɗabi'ar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata 6 suke warewa ba su da aiki sai wannan addu'a. Allah kai mu wannan lokacin, Allah kai mu wannan lokacin. Domin ita addu'a tana da falala, tana da albarka, tana da alkhairi. Idan Allah ya karɓa, Allah zai riskar da kai lokacin wannan abinci da ake nema zaka same shi, wannan ganin lokacin zaka same shi, ingancin lafiyar da kake nema domin kai azumin cikin wato ƙarfi, don Allah yadda zaka same shi. Ladan duk da ake samun Allah yadda duk mutum zai samu ba zai rasa ba da baki ɗaya. To wannan shine abu na farko na addu'a. Abu na biyu, ƙoƙarin kakkaɓe zuciya. Zuciya ya zama na cewar an ba ta haƙuri daga cikin wasu damuwoyin da suka shiga tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, aboki da aboki, amini da amini, kishiya da kishiyarta, ɗan kasuwa da maƙocinsa ɗan kasuwa, a abokin aiki ne wanda kuke zaune ƙarƙashin wani ubangida guda ɗaya. Duka wanda ya zama na cewar an samu haƙuri, an samu rangwame, an samu afuwa, an sami yafiya a tsakani. Shine Allah yake faɗin wal ya'fu wal yasfahu wala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Lallai sai rangwame, sai afuwa, sai yafiya. Wai shin ku ba ku san Allah ya gafarta muku ne? To wanda da yake san Allah ya gafarta masa, shi watan Allah ya tsara shi domin ya gafarta wa mutane, domin ya mutane afuwa, domin ya mutane rangwame. To ashe kaga tunda har Allah ya waccan maganar, kai kuma me shirin ka yanzu? Kai ma ka yafe wani, saboda yafe wani ita ce buɗewa kanka sirrin ƙofar da kai kuma Allah zai maka gafara. Domin mun sani ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk Alhamis din duniya Allah yana gafara ga musulman duniya, ce kai musu gafara, gafarta musu, a yafe musu. To amma fa banda mutane guda biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan za a umarci su mala'iku a ce ku rabu da su tukunna har sai sun shirya tsakanin sun fahimci juna. Dan haka yanzu kun ga ba maganar gaba, ba maganar jin haushin wane, ba maganar ni wallahi daga nan har mu mutu ni wallahi ba zan kare masa magana ba. Ka faɗi, ka cuci kanka. Ramadanan na zuwa, Allah zai gafara, kai ka ce kana nan ka kullaci wani ba za ku sake yin magana ba. Wannan ba daidai ba ne, wannan cutar kai ne. Don haka a dokar da manzo Allah ya bayar, duk wanda za ka yi fushi da shi, ka yi fushi da shi, kar ku haure kwana uku zuwa kwana uku. Dan baka ce masa ba, bai ce ba, baka kula shi ba, bai kula ka ba, ka ɗauke kai ya ɗauke kai, to wannan da sauƙi. Amma hadisi ya tabbata cewar matakar ko kai shekara ba kwa magana ko ka mutu, ce to wuta za ku tafi, Allah ya kare. To don haka ba ma batun maganar aje wuta ba, gafaran nan ta Allah Tabaraka wa ta'ala wadda kullum nake maimaita mana, matuƙar Ubangiji bai ma gafara ba to azaba zai maka. Idan ko baka samu wannan rahamar baka samu azaba, to kai hasara, mutum ya tabi. Wannan tabiya ta lahira ko ba a bukatarta. Ba ƙaramin jin kunya ba ne ya zamanto cewar mutum ya zo kaf, Allah ya baka lafiya, ya baka wadata, ya baka jin daɗi, ya baka natsuwa, ya baka kwanciyar hankali, ya cire maka tsoro, ka shaƙi iskarsa, ka je duk inda kake so. Kullum yana faɗa ga birkin ka nan bai taɓa shanya ba, ba a taɓa cinye maka lena ba, ka sheko da gudu ka taka birki sanda kake so kuma ka tsaya cak. Amma tare da haka duk wannan tarin ni'imomin da Allah ya maka, sai kuma ka koma baka mori wannan rayuwar da Allah ya baka ba, ƙarshe kuma sai ka je ka tafi wuta. Wal iyaz billah. Ba ma fatan haka. Allah ya gane, Allah ya taimake mu, ya sa muna da rabon samun rahamarsa kai tsaye, ba tare da cewar sai mutum ya je ya prison, ya je ya zaman wai wata trial ko a je a yi zaman wuta na wani lokaci kuma sannan a ce za a fita. Allah ya tsare mu. To don haka wannan yafiya tana da muhimmanci. Ita ce gaba ta biyu da mutum zai riƙe, kada mu yi wasa da ita tun daga yau, tun daga yanzu. Wanda ya san ba su shirya dan uwansa ba, saboda haka ya bi a ba juna haƙuri. Wanda kuma ya san zai yi sulhu tsakanin wani da wani, to shi ma yana da alkhairi, yana da albarka. Ga lokaci yana towa saboda kai ka amfana, su ma su amfana. To don haka ka shiga tsakankanin su, koda da ƙarya ne, wannan ƙarya ta halatta ka ba wa kowa bayanin cewa a wani fana cigiya, wani har ya ce zai baka kaza, wani ya ce ma kaza, ce shi yana mamaki wallahi, amma kullum ya tunkaro ka ne, shi tsoro yake ji. To duka wannan akan ƙarya aka yi, amma kuma wannan ƙaryar manzo Allah ya ce babu damuwa, ka yi wannan ɗin saboda ka daidaita tsakaninsu. Akwai ladan sadaka mai girman gaske.
Allah ya faɗa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu alkhairi cikin tarurrukan dadda muke yi ko kuma wani gani da zaka je ka yi, to babu alkhairi a cikin illa man amara bi sadaqatin, sai wanda ya umarni da sadaka, aw ma'rufin, ko abin arziki, abin alkhairi, aw islahin bainan nas, ko kuma daidaito tsakanin mutane, wane da wane sun bata, kar ka ƙara iza wutar, amma ka yi ƙoƙarin ka ga cewar an daidaita a tsakani. Abu na uku shine cin ɗamara, cin buri, shirye-shirye, ya zamanto ka gama shirin ka tsaf. Ba wai shiri irin na yadda mutane suke tururuwa suke tafiya kasuwa ba. A garin sauri in sai waken saboda gudun kada ya tashi, garin in sai madara saboda madara kar ya daga, garin in sai sukari saboda haka da sukarin nan ya daga, da sauran abubuwa da suka janyo su kansu 'yan kasuwan sun fahimci irin tururuwa da gosulo ɗin da ake yi, to su ma sai suke amfani da wannan damar suke daɗa narka mana kuɗi. Amma da za su ga kasuwar ba baki, mutane ba sa dandazo, ba sa cushewa, wallahi dole mutum su ma tunaninsu ya canja, ce to babu kowa, ya zan yi, ba garin sayar in huta ba. To amma an ga buƙata tana da ruwa, mutane na tururuwa, saboda aka san kasa kwantar da hankalinsu, to daga nan su ma sai su wasa wukarsu. Alhamdulillah, kamar yadda muke ta ji, duk da dai ya kamata mu gani a zahiri, amma labaran shugabannin kasuwannin duka suna ta cewar in Allah ya yarda za su tsaye da farashin nan, farashi ba zai karu ba. To amma dai wanda ya karin ai ya riga ya karu, domin dai ya kara, eh, amma an kara muna kallo wake ya dame, man gyada ya dame, wane ne duka ya dame. So da haka hatta waɗanda suka saba ɗan abin da suke ta yi, gashi nan da yawa suna cewa wallahi ba lalle su iya abin da suka saba ba. Wanda yake kosai, wanda yake koko ko kunu, ya ce a'a, shi abin da zai iya mana to ba zai yi kunun nan ya kosai ba, illa iyaka abin da zai iya yi kawai ya yi kunu amma ya ajiye kosai. To ai kun ga me ya ka haka? Tsadar rayuwa, ga kuɗin ba samuwa suke ba, ga wahalhalu sun zo sun yi wa mutane yawa. To wajibin abin da yake da akwai dai ka ci buri na gwargwadon abin da kake ganin za ka iya. Kada ya zama na cewar ba ka da lissafin idan ka shiga wannan watan da ka za ka shige shi, ba ka san ma me za ka yi ba. Kar ka ɗauka a'a, tun da dai alhamdulillah za mu zo kan mutum maganar me ka shirya wa azumin, a cikin azumin me da me da me za ka, amma yanzu nan shirin ya zama na tun daga waje. Idan an shiga cikin watan Ramadan, me da me da me ake yi? To ni in Allah yadda zan ware lokaci na tun daga 1 ga watan Ramadan har zuwa 29 nan ko 30, to na jingine kaza da ba shi da matuƙar muhimmanci fiye da aikata kaza da kaza. Saboda haka zan ajiye lokaci, da safe zan yi kaza, da rana zan yi kaza, idan Allah ya kai mu dare to kaza zan yi. Duk ka jejjera abubuwanka sai ka ajiye, ko ba sai ka ɗiba da faɗi ba, ɗauki yadda za ka iya. Kada burin ya zama na kaci burin da zai wuce ka'ida. Ɗauki daidai gwargwadon abin da za ka iya. Amma akwai lusaranci ya zamanto cewar mutum bai fahimci watan ma ya zo ba, kuma bai shirya watan komai ba. Daga nan ne watan zai zo ya shigo, dama baka tare shi da muhimmanci ba, tunda baka yi addu'ar ma cewa ma Allah kai ka lokacin ba. To kuma yanzu ya zo baka da shiri. To wannan kun ga yana gwada cewar kawai watan zai shigo kai kana kallon an takura maka. Dan akwai waɗanda suke ɗaukan kamar wannan yin azumin, wallahi tallahi su dai dan dai Allah ne ya sa a yi, amma ba da haka ba da wani mutum ne watakila wato sun daina masa magana har abada. Saboda me? Saboda sai ka ga wani mutum an ce masa ga Ramadana nan na zuwa, sai ka ji na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai har abun ya zo jibi ba ko gata, wai me yake? To wata 11 Allah ya baka, ka ci ka sha, kai tatil da kai mala, ba inda aka hana ka. Ku duba duk taɗawu'in nan da ake yi, ko azumin Arfa, ko azumin Tasu'a da Ashura, ko azumin Alhamis, ko azumin Litinin, ko azumin tsakiyar wata 13, 14, 15, ko kuma a azumin Annabi Dawud, yau a ci gobe a sha ruwa, wannan yau a ci gobe a yi azumi. Shi ko guda ɗaya ba wanda aka tarsasa shi aka ce dole sai yayi. Dukkan muna ba wanda shari'a ta ɗora ta ce dole, ko muna so ko ba ma so sai mun yi. A wata ƙwaya ɗaya ne cikin wata 11 yanzu, dan Allah ina Tunaninmu yake da ba za mu fahimci irin ƙarfin adalcin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Sau ɗaya. Shi yasa duk addinin Allah idan muka kalle shi ga baki ɗaya, wallahi sauƙi ne. Ya ce ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya muku wani abu mai nauyi ko mai wahala a cikin wannan addinin ba. Duk ta ko ina idan ka kalla, duk abin da zaka duba, wallahi sai ga sauƙi, rangwame, ahuwa. Allah duk haka yi mana. Sallan nan yanzu da muka zo muka yanzu mun yi ta asuba, yanzu ba za mu sake yi ba sai me? Sai azhar. Da Allah ya ga dama sai ya ce me ta sallar daga yanzu har azhar ba huta ko da fa 50 ce. Amma ku duba aka dinga gaftare ta, ka dinga zuwa ana roƙa mana alfarma. Wanda Allah yana ta abin nan ɗin al'ummarsa, Annabi Musa ya dinga shawartarsa koma saboda ya san hali. A ƙarshe aka damar da ita ƙwaya biyar. Ƙwaya biyar ɗin yanzu haka jiya wani ko guda ɗaya bai ba. Wani rabansa da sallah ya fi sati. Yanzu aka riƙe shi ka tambaye tsakaninka da Allah, zai ce eh to jiya dai ya san dai ta wanke idan nan ya yi ta, amma ta azahar, la'asar, magariba, isha zai ce kai da Allah zai gafarta mana kawai. To na me Allah ya sauƙaƙa maka? Shi kansa azumin muna kallo akwai wata damar maki da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Idan baka da lafiya ba za ka yi ba. Idan girma ya kama ka, tsoho ne kai, ba za ka yi ba. Idan ciwon ma ana tunanin ma ba za a warke ba, saboda haka an ma ƙyale ka kawai, ciyarwa za ka yi. Idan mace tana al'ada ba za ta yi ba. Idan tana jinin biki ta haihu ne, saboda haka ba za ta yi ba, sai bayan sallah ta rama. Idan ya zama na cewar tana shayarwa kuma ba za ta yin azumin ba, shi ma aka ce ta aji. Ku duba sauƙi ba. Idan tana ɗauke da ciki, nan ma aka ce ba komai, ta bari Allah ya kai mu bayan ta haihu sai ta rama. To me na dole a ciki? Me wahalarwa a ciki? To amma da shi ya firgita, hankalinsa ya tashi, kuma ba shi da tunanin ƙoƙarin me zai shirya wa azumin domin ya shiga cikin azumin cikin wato alkhairi masu yawa. To lalle wajibi ne mu kula, mu ga abin da za mu yi domin ganin wato wannan azumi in Allah ya da idan ya zo mun samu nasara, mun samu galaba, mun samu abin da muke buƙata, mun samu mu yi abin da zai samu ya wato iya yiwa, kuma mu samu jin daɗi da albarka a cikin shi azumin. To abubuwan da suke tattare da wannan watan abubuwa ne kamar haka. Kun ga na farko wanda shine mafi muhimmanci, wato shine azumin gundarinsa, azumin a karan kansa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ka ji ga basar da take ciki. Wannan azumin ka gane muhimmancinsa saboda tanadin da Allah ya masa na lada, cewa man sama ramadana, duk wanda ya azumin watan Ramadan imanan wa ihtisaban, yana mai imani, kai imani da abin ba ta irin wancan da ya firgita ba, shi kawai dole ake masa. To kana mai imani, sannan kuma ka ci burin samun lada a cikinsa, kai dai kana san Allah, ladan nan da Allah ya faɗa Allah ya baka, ka ci wannan burin. To manzo Allah ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa abin da ya gabata na zanubinsa. Ka ji abin da zaka samu. To tunda ku haka ne, ashe zaka lallaba azuminka. Duk abin da zai sa azumin nan ya lalace ko ka yi shi ba tare da ilimi ba, to ba za ka yadda kai ba. Babban ilimi kuwa shine kamewa daga barin ci da sha ɗin nan da kusanta iyali. Duk waɗannan masu sabon auren da ake ta magana su ji tsoron Allah, to su kiyaye, su kiyaye. An yi aure ba haramun ba ne a yi aure a Sha'aban, ba haramun ba ne a yi aure ana gobe Ramadan, amma ka sani cewar wannan abin da zai karya maka azumi na tsakaninka da iyalin to haramun ne. In mutum ya kuskure ya je ya afka ma iyalinsa a lokacin Ramadan, to ya sani na farko akwai istighfari a kansa, sai ya nemi gafarar Allah. Abu na biyu, wannan azumin ana binsa. Abu na uku, sai ya yi shaharain mutatabi'ain, watanni guda biyu a jere, tun da dai yanzu babu bawan da zai abin nan, da lokacin bayi ne to sai ya yanta bawa. Wannan shi ne na farko. Idan babu shaharain mutatabi'ai ne, sai wata biyu yana azumi a jere yayi ya kai su, wannan shine horonsa. Idan babu shine zai ciyar da mutum 60.
To duk abin babu sauƙi a cikinsa. Akan me? Akan azumi ƙwaya ɗaya. To na menene? Saboda haka ka san ba za ka iya daurewa ba, to sai na dare maka ana sallar asuba fice, daga nan sai yaushe? Sai Allah ya kai mu, sai an sha ruwa. Saboda haka shikenan ka dawo. Ba shi kenan mutu ya huta ba, an zauna lafiya. To duk abin da zai inganta azumin ka, lalle ne ka san azumin nan, ka san abin da yake tattare da shi, ka san ka'idojinsa, ka san sharuɗansa, kar ka yi wasa da shi. Kada ya zama na cewar ka zo kana faɗa da mutane. Manzon Allah ya hana. Wa yasabahu ahadun ko aw qatalahu falyaqul mai ya ce inni sa'im. Idan wani ya zage shi ko ya zo ya rigima da shi, to kalmar ka kawai ita ce kawai, a ni wallahi azumi nake, ni ba dan rigima ba ne, can ka je ka karata, ni ba na rigima. Dama Allah ya yabi irin waɗannan mutanen masu sun koyar da kansu suna ɗauke kai daga irin waɗannan abubuwan. Faɗin Allah da yake cewa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna, sai ce qalu salama. Gani bayan Allah mai rahama, idan suna tafiya bayan ƙasa sai ka gansu malam cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, irin za ka ga suna bin gefen hanya kansa a sunkuye. Wa idha khatabahum al-jahiluna, idan jahilai sun zo su ne musu wauta, suna musu sakarce da cewa mu fa salamun aminci kawai, zaman lafiya malam. Dama addinin mu haka yake, al-islam aminci, zaman lafiya, sallama aminci, assalamu alaikum, kawai shikenan, kawai ka ci gaba da harkarka, to azumin ka zai inganta. Sai ka kiyaye ƙarya, ba kai babu faɗa ƙarya ko yin aiki da ƙarya ko shaida ƙarya, wannan duk haramun ne, duk ba za ka yi waɗannan abubuwan ba. Wanda ku ya kuskura yana azumi kuma ya zama na cewa yana waɗannan abubuwan, to ya ci kansa. Saboda mallam ya da qawla zuri wal amal bihi wa laysa lillahi hajatun fi an yada ta'amuhu wa sharabuhu. A wanda duk bai bar faɗar ƙarya ba ko yin aiki da ƙarya, to Allah ba shi da buƙatar wannan barin cin da yayi, Allah baya buƙatar barin shan nan da yayi. Saboda haka kun ga ya tashi aikin banza kenan. Subhanallah, ina amfani? Me amfani wai baɗi babu rai? Ya zama na cewar ka zo ka yi azumin, amma azumin nan ya tashi a maho. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama sai da ya tabbatar mana, rubba sa'imin laysa lahu min siyami ya ce illa ju', wa rubba qa'iman laysa lahu min qiyamin illa sahar. Da yawa daga cikin masu azumi ba su da komai na azumin su, wallahi sai dai horar da ciki kawai, sun horar da ciki. Da yawa daga cikin masu tsayuwa to ba su da komai na tsayuwa sallah, kawai sai dai horar da ido, sun ba idan su kawai horo, sun wahalar da idanu. To ina amfanin baɗi bare? Kawai ka san babu ikhlasi ba za ka daure ba, to ai gara kada ka yi, kuma dole sai ka yi. To da yawa abin da za mu kalla shi ne, shi fa azumi ba daga cikin abin da ma ake riya da shi. In kaga ka ɓata kai ka ɓata kayanka. Shi azumi wani ɓoyayyen abu ne. Yanzu da na fito daga gida baka da masaniyar me na ci ko me na sha, sai me sai na faɗa, ko ba haka ba? Kuma dukkan baran gaba ɗaya kowa haka yake, ba wani wanda zai iya cewa ya san abin da wani ya ci ko abin da wani ya sha. To da haka idan ka zo cikin al'umma, kaga ba za ka nuna cewa kai ba azumi kake ba, ko kuma kai kana azumi dama ba tambayar ka akai ba. A'a, dan kana tsayuwar dare ba zuwa za ka yi kana nuna duniya saboda kai mai tsawon dare ne, duk babu wannan. Ka huta abinka, mutum ya huta. Allah ya ɓoye, to kai ma ɓoye kayanka, ɓoye abinka. Kar ka zo sai kana wani tallata kanka, ai ni na azumi ne na kaza da kaza da kaza. To azumin nan muhimmin abu ne, shine abu na farko shirinka ka ci burin Allah ya yarda azumi na wallahi ba zan bari ya gurgunta ba, azumi na ba zai samu matsala ba, ladan da Allah yake bayarwa ni na ci burin in Allah ya yarda da ni za a yi wannan azumin. Akwai da yawa wanda za ka yi ba musu, wanda duk da cewar shari'a ba ta yarda da irin abin da suke ba, shine mutumin da bai da lafiya, amma sai dinga jin takaicin ya zai ajiye azumin nan. Likita ma fa zai ba shi shawara ya gaya masa ya ce kaga ka bari ka ajiye azumin, amma wallahi yana jin damuwar ana ibada shi a ce baya yi. To ai ka san wannan bawan Allah ne. A lokacin da wasu ba ma rashin lafiya suke ba, suke yin ƙariyar cewar su suna jin alsa ta kama su, saboda haka kuma za su ci cika cikin su. Wannan su kaga ai ba su damu da Allah ba, ba su damu da bin shari'ar Allah ba. To wannan kuskure ne.
Gani? Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. To lalle mutum ya ba wa azumin muhimmanci. Abu na biyu da za mu yi wa shiri, wannan tsayuwa da ake yi. Tsayuwa da ake yi. Kun ga sallah kenan ta tarawihi? Wannan ita ce qiyamul laili. Wannan ita ce tahajjud din. Wannan ita ce wutari din. Duka sunanta ne wannan gabaki ɗaya. To lalle ka ci buri. Kada mu ragwage, musamman 'yan shekarun nan na baya, sai ka ga mutum kamar da gaske. Wani aka yi ɗaya da shi ba za a sake ba. Amma fa akwai da yawa wanda wallahi ko ɗayan ma ba sa yi, ko ɗaya. Da ya yi sallar isha'i shi ko ya riga ya gama tafiyarsa zai. Akwai tausayi ga mutumin da za a ce a shekara kawai wannan lokacin guda ɗaya, in dai ba larura ba, in dai ba larura ba, ba ka da lafiya, ko wata matsala ba, ko wata gayyata ba, wadda ita ma ta zamanto ta alkhairi ce. Misali yanzu da ake samun zaka ga cewar malamai ne a ana gayyata su yin wasu abubuwa, ko ku a'a akwai wani zumunci kuma nesa za ku tafi, ko ku a'a ka yi tafiya kuma ka dawo ka gaji. Shi ɗin ma tsara wa kanka in dai ka kwanta ka huta cikin dare, to tashi ka ribaci wannan lokacin. Don daga watan ya ƙare babu wani watan da za ka sake buga irinsa, domin ba za ka iya bugawa ba. To kiyamun laili shi ma manzon Allah ya yi magana a kansa. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban, shi ma ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dan juma da dan jimmai suke da yin azumin watan Ramadan. Ma'ana wanda ya tsayuwar watan Ramadan, wannan tarawih, wannan ashan din da ake cewa yayi, yana mai imani, yana mai neman ladan Allah, to Ubangiji ya gafarta masa abin da ya gabata na zanubansa. Lokaci ne fa na wanke mutane fa, wanka za a yi wa mutane. Kai yanzu da a zo a kafa layin wanka, in aka zo wankan kai a ce banda kai, ko kuma kai da kanka gudu ka ce kai baka so, ai ta ɓaci, ta ɓaci. Kuna kallon fa matar da bata da aure, Allah Allah take ta yi aure ta shiga daga ciki. Saboda me? Ita ta je ta yi wa mijinta gwargwadon biyayyen nan da Allah yake ba da lada. Saboda su kuma mata duk an tattare musu kayansu a cikin gida. Idan bata zo ta yi tarawihi ba, akwai aikin da za ta yi, Allah zai ba ta lada. Amma dai ta kyautata niyya, ta cire mugunta, ta cire zalunci, ta cire keta, to za ta zauna lafiya. Ta cire duk abin da za ta fusatar da wannan mijin nata, to za ta yi mamakin irin ladan da za ta samu. Wannan shiga girkin, wannan dake-dake, wannan share-share, wannan gyare-gyare duk da za ta yi domin cikin gidanta, wallahi ita ma duk tana da wannan alkhairi mai yawa. Malamai duk sun tabbatar da wannan. Da haka idan bata samu damar da ta zo ta yi tsayewa ba, babu komai. Amma fa in ta yi, a wa man tadawwa khairan, mai Allah ya ce fa huwa khairul la. Ai duk wani abu na nafila wanda duk ya kara ya kara kansa, wanda duk ya aikata ya aikata kansa. Saboda haka babu wani abu. To lalle mu kula da wannan qiyamul laili ko qiyamul Ramadan wanda za a zo a yi. Mu daina yadda muna barin masallatan yammu fanko, mu daina yadda muna barin gidajen mu fanko. Idan baka zo ka yi tare da liman ba, to lalle ka sani za ka yi a gidanka. Amma akwai da yawa waɗanda za su ce ita ai tun da an ce aje a yi a gida, saboda haka in ka kasa bin liman to ba abin da zai sa ka yi. Zance ne da yawa akwai wanda za su ce su ba za su bi liman ba, za su je su yi kayan su, Allah ba zai ba. Kuma gashi nan sai dai zaman majalisa, zaman musu, zaman siyasa, zaman hayaniya, su ba san ma me kuke ta yi ba. Allah sauwake. To sai sadaka. Lallai kai duk iya abin da za ka yi ka ci burin abin da azumin nan ko mutum ɗaya ne kai shirin za ka ciyar da shi, kuma kullum kullum har watan ya ƙare, saboda alherin da yake cikin wannan ciyarwa. Ka shirya ko dai ka bashi ruwa ya sha, ko ka bashi dabino ya ci, ko ka sa masa kwano guda da za a zubo masa abinci, ba ma kamar makoci. Kana da makocinka mara ƙarfi ne, taimaka masa. Ba ku zo ku yi ta tayar masa da ƙanshin wainar kwai ba. Kwandi ya gama tsada, amma shi kuna buɗe shi da ƙanshi. Ku je ku yi romo-romon ku, amma ku kasa iya tunanin abin da za ku bashi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu Dharr al-Ghifari, ya ce idza tabaqta marqatan, ya ce fa akthir ma'aha wa ta'ahad jiranak. Yace duk lokacin da zaka dan yi wani dan abun nan romo-romo, To ya ce ka ɗan ƙara ruwan, sannan ka ba makotanka roman, ko da roman ne zuba musu a kai musu su masu lasa, ballantana kai ma da kunya ka kai musu romo bayan nama ka dafa, ai za ka ɗan zuba da wannan ɗan ƙashin su ma da za su tsotsa, saboda haka aje a kai musu. To wannan watan wata ne da ake ciyarwa. Manzo Allah ya kwadaitar a ciyar. Kun ga tun asalin farko da manzon Allah ya shiga garin Madina bai yi wasa da magana ciyarwa ba, ko da ba a Ramadana ba. Tunda hadisin Abdullahi bin Salam me ya tabbatar, manzo Allah ya kira mutane, ya ayyuhan nasu, ya ci afshu salam. Na farko sai manzo Allah ya hada ƙauna da soyayya a tsakani na al'ummarsa, domin ita sallama tana kawo danƙon zumunci, tana kawo ƙaunar juna. Saboda haka ya sa wannan soyayya. Sai ya ce abu na biyu, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci, ku ciyar da abinci. Wasilil arham, sannan ku sadar da zumunta. Wa sallu bil laili wan nas niyam, ya ce ku tashi da daddare ku yi sallah lokacin da mutane suke ta bacci. Tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin aminci, za ku shiga aljanna, ma'ana babu mushaqqa, babu wata wahala, cikin sauƙi, babu abin da zai kai ka sai an kai ka wuta sannan a fito da kai. A'a, da ka je sai ka wuce. Saboda me? Saboda dalilan waɗannan abubuwa guda huɗu da manzo Allah ya faɗa. Wannan shine farkon maganarsa da ya je Madina, farkon maganarsa kenan. To me yasa ba za ka yi shirin yadda za ka ciyar ba? To lalle mu dage, mu ajiye wa kanmu ko yaya ko yaya me iya abin da ya sauƙaƙa a gare mu. La yunfiqu zu sa'atin min sa'atihi, ma'abocin wadata ya ciyar daidai da wadatarsa. Karka ce kai gwauro ne, kai a shago kake, ke baki da aure, ita budurwa ce, a ita bazawara ce, ita me take da shi? Daga abin da kike da shi din aka ce ki ɗauka ki bayar. In firu khifafan wa thiqalan, kowa yunkurawa yake yi, kuma Allah bai kallafa wa wanda yake a'a shi naira 50 zai iya ciyarwa, saboda haka sai yayi daidai da na wanda ya ba da 1000 ba. A'a, gashi nan muna kallon yadda mutane za su zo sha'awa na abubuwa da rana ta ɗebi mutane, ya sai ayaba, ya sai gwanda, ya sai lemo, ya sai nama, naman ma kala-kala, ya sai banza ma sai wofi, kuma da ya zo saboda haka shi kenan cikin ya cushe, ba abin da zai yi da shi. To me yasa ba za ka nemi bayan Allah ba? Me yasa ba za ka nemi masallatan da suke ciyarwa ba? Me yasa ba za ka kalli makotanka ba? Me yasa ba za ka kalli waɗannan marayun ba? Me yasa ba za ka kalli waɗannan mabukata ga sanan jibge suna da buƙata? Wani fatin yanzu ba ma lokacin Ramadan ɗin ba, shi tuni ya daɗe yana azumin, kawai dai niyya ce da baya yi. A gani nawa ne wannan suka ci sau ɗaya sai gobe, wani ya ci sau biyu sai gobe. To a lokacin watan Ramadan ɗin sau biyu aka baka dama ka ci. Za ka ci kun ga kafin keto alfijar, za ka ci bayan rana ta faɗi. Me aka ɗauke maka? Kawai da rana shi kaɗai ne ba za ka ci ba, kaɗai da rana ne ba za ka ci ba. To ashe kun ga kenan azumin na ɗan lokaci ne. To amma yanzu duk da ya je kinkimo waɗannan abubuwan da zai ci shi kaɗai, ga bayan Allah suna da buƙata, me yasa ba za ka faɗaɗa ba? Siyo iya abin da ka san da kai da iyalanka kawai ya wadatar da ku, shikenan. Sauran lissafin ku to wallahi kawai ku miƙa bayan Allah. Wannan abin da za ku bayar wallahi alkhairi ne. Lokacin da duk ake azumi manzo Allah hannunsa a buɗe yake, dama can shi mai buɗaɗɗen hannun ne. To amma fa idan lokacin Ramadana ya zo, ce yana miƙawa fiye da yadda ya saba bayarwa, kuma ya fi kaɗawar iska wajen bayarwa. Ya bayar, ya bayar, ya ciyar, ya bawa bayan Allah. Saboda gashi nan kowa ya samu, kowa ya ci. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance. To mu kuma me shirin mu? To dan haka me yawaita sadaka. Abu na huɗu, qira'atul qur'an. Kar mu yi wasa da alqur'ani a irin wannan lokaci na Ramadan. Ko yaya wallahi ka shimfiɗa wa kanka tsarin da kai dai har watan ya mutu ba yanda za a ci ba za ka karanta alqur'ani ba. In san samu ne to kai sauka sau ɗaya tal a wata, ba a samu ba kenan. Idan kuma san samun ne to dage, saboda wallahi magabata su ba sa wasa a wannan lokacin. Akwai wanda kullum kullum sai yayi saukar, kulli yaumin. Akwai wanda kuma a cikin sallah suke saukar gaba ɗaya, irin su Imamu Shafi'i ko da sauran yan uwansa, gashi nan su kullum sauka biyu suke a rana. Dan haka watan ya kare, kun ga suna da sauka nawa? 60. To waɗannan mazan fama ne.
Mu yanzu gashi tarawihin ma kawai da za a zo ta 'yan mintuna ce, amma ta gagara. Ta gagara. Sai ta kai ta kawo mu fa a bara muka ce to kawai a sassauto, kawai ya zama da shafi ɗaiɗai kawai raka'a ɗaya. Duk shafi ɗaya na alkur'ani raka'a ɗaya. Wai dan a samu sauƙi, amma me mutum nawa ne saka tsaya da aka gama sallar da su? Za mu iya tuna kowa ya arci, kowa ya gudu. Subhanallah. To akwai tausayi. Akwai tausayi. Baka san san da Allah zai karɓi rayuwarka ba, baka san san da zaka mutu ba. To waɗancan bayan Allah sun ɗame, sun matsa korarsu sosai wajen su ci ribar wannan wata. To da alƙur'ani, saboda alƙur'ani manzon Allah ce zai yi ceto. Kar kai wasa da alƙur'ani. Alƙur'ani akwai lada ba a watan Ramadana ba da zaka karanta harafi ɗaya, manzon Allah ce lada 10 kake da shi. To ina ga wancan lokacin wanda yake ta'ammali yake karatu da alƙur'ani, zuciyarsa wankuwa take yi, idansa gyaruwa yake yi, natsuwa zuwan masa yake, mala'iku suna zuwa su kusance shi. Yana da alkhairi mai yawan gaske. In aka zauna kawai yanzu lakca za a yi akan abin da ya shafi alkur'ani, karatunsa, muhimmancinsa, to wannan ranar sai ka gama da ita ba ka gama faɗar abin da yake ɗauke da wannan darasi ba. Alkur'ani ba abin wasa ba ne, musamman tun da watan dama watan alkur'ani ne. Haka Allah ya faɗa, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alqur'an. A ciki aka saukar da alkur'ani. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul mubarakah. Haka da Allah ya tabbatar da wannan. To kun ga ashe alkur'ani ba abun wasa ba ne. A cikin wannan watan akwai abin da ake kira itikafi, wanda shine zai zo a ƙarshe, goma ƙarshe ake yi. To in kana da dama, kana da iko, saboda ka shirya masa shi ma, saboda alkhairin da yake tattare da wannan. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ƙarshen azumin ya zo to sake ɗamara yake, saboda ai an zo goman bankwana. Wannan sai ya sa sai ya sake shiri na musamman, babu sassauci kenan. Wa shadda mi'zara, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jan kwarjallansa, kinaya ce cewa yana cin buri, ya ci damara, ya daɗa dagewa, ya daɗa ribanyawa akan ayyukan da yayi cikin kwana 20 nan da shi yasa sai ya tafi masallaci ya killace kansa, bai da ake kawai sai ibada. Wanda ita ma ibada ce mai zaman kanta. Insha Allah cikin nasihohinmu na cikin Ramadan to za mu zo kan wannan, amma dai ina faɗin irin aikace-aikacen da ke cikin watan ne, wanda tun yanzu mutum ya tsara wa kansa me yake ganin zai iya, me yake ganin zai yi. To sannan sai kirdado da hararowa na me na shirin samun watan da wannan a ranar nan na daren Lailatul Qadar. Lailatul Qadar a ciki Allah ya ajiye wani dare guda ɗaya, wanda daren nan khairun min alf shahr. Khairun shine mafi alkhairi min alf shahr, daga wata 1000. Lissafin shine ya ba da shekaru 83, wanda waɗancan al'ummomin da suka gabata a baya kun ga yadda su Allah ya musu daɗewa da suke yi, wani shekara 1000, wani shekara 2000 a raye. Amma mu kuma da aka zo sai ga mu mun samu kanmu cikin yan 60 ko 70. To amma su kuma Allah bai ba su irin wancan ba, sai Allah mu kuma sai ya ba mu daren da Lailatul Qadari. Kai ibada a ciki, haba, sai alkhairi, sai lada, sai jin daɗi, sai morewa. To wannan ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya sanya mana wannan, ya ba mu dama. To lalle abu na gaba ya zama na cewar idan kana da dama, kana da iko, to kai umara a irin wannan lokacin. Kai umara, mutane suna ta surutu, jana menene, jiya na ji wata ma har fatawa take bayarwa, wallahi tallahi da mutum ya ɗauki kuɗi yanzu ya tafi umara, to gare ya zo ya ciyar, wannan umara ba lada. Ko ji uban waye gaya mata oho, waye ce mata babu lada? Ana shiga tsakanin bawa da ubangijinsa ne. Shi yasa kun ga mutumin da fa Allah ya jiyo shi yana cewa wallahi tallahi Allah ba zai gafarta wa na ba. Yace man dalladhi ya ta'alla alayya, wa yake mun shishigi, yake mun kankan ba da karambani, cewa ba zan gafarta wani ba. Take sai Ubangiji ya ce to saboda haka ya gafarta masa, shi kuma ya rusa aikinsa gaba ke ɗaya. Ba ruwanka, kawai kaga mutum yana aiki, kar ka zo ka dinga cewa wallahi ba lada, wallahi iska ce, wallahi bata kanka lokaci. In ji waye ya zo yana ibadar, ya yi sallah, Ya yi sadaka, ya yi menene, amma ka ce duk aikin banza ne? Diwa ana samun masu irin wannan. Babu ruwanka, ibada ce da Allah ya saka. Amma abin da malamai suke ba da shawara shine ya zama na cewar yanzu gashi zaka tafi umara, kai kuma baka da kuɗin da zaka taimaki miskinan nan bayan Allah waɗanda zaka ciyar da su, me ya kamata ka yi? To ka taimake su, ka taimake su. Amma yanzu kana da abin da zaka ba su, kuma kana da abin da zaka je kai umara. Idan ka haɗe yanzu ka yi laifi kenan. Kai albarka ba taka bace, ko ba haka ba ne? Eh? To sai mutum ya haɗa duka. Ka cire miliyan 1 ka rabar, ka ɗauke miliyan 1 ka kai umara. Saboda ita umarar duk wanda ya yi ta a lokacin azumi, to kamar ya yi umara da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ya yi aikin haji tare da manzan Allah. To dan Allah mutum yana da dama ya zai sakaci, kamar kaya aikin haji fa da annabin Allah. Ai duk shekaran kana da iko, me za ka yi? Sai ka je. Saboda haka to ba a taɗe mutane. Za ka je yanzu nan za a fara rubuce-rubuce a social media da a ɗauki nauyin tafsiri. Wallahi tallahi ba lada, gara ma ka je ka ba wa makotanka kuɗi ko ka yi wane ne wane. In ji waye? In ji waye? Yanzu fa bala'in da muke ciki, rashin wa'azin ne ya ja mana, ko in ce rashin aiki da wa'azi, tunda malamai suna wa'azin. Amma wajibi ne na mawadata masu kuɗi, wallahi kafafen yada labarai su dinga ba da kuɗi shekara guda, wallahi ai ta wa'azi. Saboda in ba a gyara zakatan al'umma ba, al'umman nan yadda ta zo ta lafke da ba a wa'azi, wallahi da mun shiga uku. Saboda yin wa'azin kadai Allah ya sanya mana wasu abubuwa, saboda malamai suna ta sauke nauyinsu, kafafen yada labaran suna ta ba da gudunmawarsu, ana ta isar da sako kyauta, sadaka. Amma da tuni Allah ya fushi da mu. Yanzu ma ba fushin Allah muke fuskanta ba. A tare, a kwaci, a soka mutum wuka, a zindin mutum a rijiya, a guda aje a kidnapping da mutum. Yanzu jiya ne ko shekaran jiya nake jin labarin an sace wata budurwa. Bayan an sace ta, an ce sai an kawo miliyan 4. An kawo miliyan 4, an ce sai an kawo babura guda biyu. Aka je aka yi babura, sannan sai aka ce ai an aura ɗaya daga cikin su ma ita. Da Allah ka ji wani bala'i ne wannan. Nawa aka yi? Nawa ne sai bayan an tafi da shi ɗin an karɓi kuɗin kuma sannan a ce ku zo ku ɗauki gawa. Masifa kala-kala ga sunan duk muna kallo, duk muna ta gani, kuma sannan a ce kada a yi wa'azi. Wo kar ku je ku ɗauki nauyin tafsiri. Mutane na cikin wahala, gaskiya ne, amma da wahalar yunwa da wahalar rashin tarbiyya, wanne ya fi? Tambayar mu nake. Eh? Ta rashin tarbiyyar ita ce bala'i. Saboda idan yaran nan aka ci gaba da barinsa suna tasowa cikin rashin mutunci da rashin kunya da rashin sanin ya kamata, wallahi abincin komai yin wankan aka wallahi ba zai ci ba, wallahi ba zai ci ba, fita kasuwar ba za ta yi ba. Saboda haka babban abin da ake so in ana da dama masu kuɗin nan, to ku yi abubuwa guda biyu. Ku ɗauki nauyin tafsiri, ku taimaki bayan Allah. Ku tafi umara, ku ɗauki nauyin bayan Allah. Tunda akwai waɗanda duk suna da kuɗin da ya mafi ƙarfin ma duk tunaninmu. Illa iyaka a shaitan ya idakum alfaqara wa ya'murukum bil fahsha. Shaitan shine kuma shi ina sai ta taɗe ku ta muku alƙawari, kai karkai akwai kaza, ya kamata ka sai kaza, kuma ni muna haɗe. To amma Allah sai ya ce shi kuma ne muku alƙawarin samun gafara. Dan haka ka ciyar, manta da shaitan, manta da shi. Wannan dukiyar a cire ta a bayar da ita. Babu wata dukiyar da take ta waya saboda an yi sadaka da ita, babu. Albarka Allah yake saka mata, kuma kariya Allah yake bata, haɓaka take yi, haɓaka take yi. To amma da yawa su suna samun kansu sai kaga cewar mutum ba abin da ya dame shi fa ba zai bayar ba saboda me? Saboda tsoron kada ya talauci. Wannan ba daidai ba ne. To abu na gaba, mu kula da sadar da zumunci, sadar da zumunci. Haka ma a sauran watannin an sadar da zumunci, an samu tsawaita kwana, an samu arziki, ballantana a lokacin Ramadan. To mu dage. Sannan addu'a, kar mu sakaci da addu'a. Lokaci ne da duk wanda yake yin azumi to Allah na karɓar addu'arsa. La siyama a ce ya zo buɗe baki. Za ka yi buɗe baki, kafin buɗe baki ga sauran minti 5 rana ta faɗi.
A sa gabanka gabas, daga hannunka sama, ta roƙon Allah alkhairin duniya da lahira. Kar kai wasa, haɗa biyu. Allah ya baka duniya, kar ka ce kai zuhudu kake, kana gudun duniya, kana gudun duniya, kwalliyarka, motarka, gidanka, aurenka, abin da zaka ci ka sha, wannan duk ba daga cikin maganar wai gudun duniya a cewa ba za ka yi su ba. A'a, ka nema a wajen Allah kuma ka samu. Wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirah. Allah ce la tansa nasibaka minan dunya. Ka sai lahirar da abin da Allah ya baka, amma kar ka manta da rabonka na duniya. Kuma addu'ar manzo Allah ita ce da sahabbai, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Saboda haka neman duniya da lahira da kariya daga wuta, wannan shine ya zama wajibi a kanmu. Don haka mu nema a wajen Allah subhanahu wataala, mu ta addu'a. Kasar mu tana cikin yanayi mara daɗi, tsadar rayuwa ya dame mu, faduwar darajar kuɗaɗen mu ya dame mu, matsaloli birjik ga sunan wanda ba za mu iya ƙididdigewa ba sun dame mu. Wallahi lokacin Ramadan muna azumi, mai ta gaya wa Allah, Allah yana karɓar addu'a a wannan lokacin. Lokaci ne na musamman, lokaci ne na ijaba, lokaci ne na amsawa. To kar mu sakaci, kar mu wasa, mai ta gaya wa Allah bukatu. Iyayenmu suna buƙatar addu'a mu ko suna rayu ko bayan rayuwarsu. Mai ta roƙa musu Allah, Allah zai karɓa, Allah zai daga darajarsu ko da suna kwance a cikin kabarruka. Yan kasuwarmu, yan siyasarmu, masu mulkinmu suna buƙatar addu'o'inmu. ‘Ya'yanmu suna buƙatar addu'a, musamman ‘yan abubuwan da suka faru ‘yan kwanakin nan, da yadda ya zama da cewa kun ga wani ya je ya kashe kanwar mahaifiyarsa, ya bubbuge ta da taɓarya, ya kwashe mata wayoyi. Allah kuma ya sa an kama shi. Ba tarbiyya, rashin tarbiyya. Mu roƙi Allah shiriya, sannan mu kula da tarbiyya. Mu kula. Ga wani ya ɗauki kakarsa, a shi kakarsa ce ma shekara 80 da ɗoriya ya zunda mata a cikin rijiya saboda ya sha ƙwaya. Ga wannan da aka zo ana maganar a'a, gungun matasa sun zo suna kwacen wayan mutane, sun je suna ta haura gidan mutane. Sai daga baya ma nake je ashe har akwai yanda sun kashe mutum ba. To duk wannan musiba ce. To mu roƙi Allah shari'a, mu nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Abu na kusa da na ƙarshe shine mu kula da yawaita zikirin Allah da istighfari. Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Kun ga lokaci ne da Allah yake buɗe ƙofofin aljanna. Ko kun gano hikimar da ta sa Allah yake buɗe aljanna? Ba a gane ba? Zo ka shiga. Duk wanda ya buɗe maka ƙofa mai kake so da kai? Zo ka shige. Ku duba rahama ce ta Ubangiji. Allah yanzu daga ranar 1 ga Ramadan shikenan gaba ɗaya ƙofofin aljanna duk an buɗe su. Duk an buɗe su. Kaga alfarma aka yi maka. In dai kai ka yarda da kanka, mutumin arziki ne, mutumin kirki, zo ka wuce. Ƙofofin wuta sai a kulle. Me hikimar da take cikin wannan? Allah na san mu da rahama, kar ma ka shiga. Shedanu Allah kama sai yake duk ya sa su a mari, a daure su. Amma dama Allah ya tabbatar mana akwai shayaɗin al'insu, akwai kuma na jinnu. To wannan shayaɗin al'insu muna nan tare da su, su ne wanda sai su hana ka. Don haka shi yasa malamai suke jan hankali, kar ka kuskura kai fitinannen aboki, kar kai aboki mara mutunci, yi wanda zai karfafe ka. Wane mu je mu karatu alkurani, wane mu tafi wajen tafsiri, wane mu tafi mu je mu sallah, wane ai ya kamata mu zauna mu dinga dirasa na al'amuran mu, mu karanta, a wane mu je mu taimaki iyayenmu, wannan watan ai ba a wasa da shi. Duk wani abu na alkhairi. Shi yasa hatta wanda ba shi da kokobo yana da damar ya sadaka. Ka tashi yanzu baka da kokobo, shikenan duba menene yake cutar da mutane, kawar da shi mana akan hanya, gyara. Shara ce an zo an zubar da ita, kai kwashe daga kan titin. Wani rami ne, a je ka ɗebo wata ƙasa ka zo ka cike. A wani ne yake neman a taimaka masa, taimaka masa, dora masa dan abin da zai ɗauka, a tura masa dan abin hawansa. Saboda haka shikenan tafi. Kun ga walillahi alhamdu, wallahi daga nan kayi sadaka, Allah ya taimake ka. To waɗannan abubuwan duk mu kula da su, mu yawaita istighfari, Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mana zanubanmu, mu ribaci wannan alkhairin da Allah ya sanya mana. Abu na ƙarshe shine mu gane babbar hikima Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana yin azumi. Allah ya sanya mana azumi, malamai suka ce akwai tazkiyatun nafs, tsarkake rai, tsarkake rai. Abu na biyu, samun rahama na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sanya mana watan gashi nan saboda mu more shi, mu samu alkhairi a ciki. Akwai gafara, akwai rahama, akwai yantarwa da Allah yake yi a wannan watan. Da yawa Allah da can an yanke hukunci saboda haka yan wuta ne, amma albarkacin zuwan watan Ramadan sai ya ce Allah ce duk ya gafarta musu, duk ya yanta su, ba za a kona su ba. To ai kun ga babban lamari ne. Abu na uku da malamai suke ambata, domin shi dai talaka ya saba, ya san yunwa, ya san wahala, amma mai kuɗi ba bai sani ba. Yanzu wanda za a zo ana yi masa kirari dambu mai hawa uku, dambu mai hawa huɗu, da Allah wanda ya san talauci? Eh, ɗan siyasa ne yanzu ya ta majalisar tarayya, yanzu ya shekara 12, ko sanata ne ya shekara 12, 16. To yanzu wannan yana da talauci? Kun ga bai san shi ba. Yaushe ya kamata ya san talauci? A hana shi ci. Yana da ikon ya saya, ya ajiye ba rasa yi ba. To amma yanzu da shi da talaka sai aka ce shi ma full stop, ko ya tsaya nan, an taka masa birki. To daga nan zai gane kai, ashe fa talaka lalle yana shan wahala ba, ya kamata a taimake shi. Wannan malamai suka ce yana daga cikin hikimar yin azumi. Ashe kun ga alheri ne ko? Shi ya saba zai ci da safe, ya ci da rana, ya ci da daddare. Shi ko talaka gashi nan ya ci da safe ya rasa na rana, ya rasa na dare, ko kuma a ya rasa na karyawa, ya rasa na rana, amma yanzu ya samu na dare. Kuma haka yake ta haƙuri, ka gan shi a bushe, ka gan shi yana tafi da ƙyar. To shi kuma wadaci duk jikinsa ya mulmule, bayi da matsalar komai, ya fi ƙarfin duk wani abu. To yanzu sai Allah sai ya ce a'a, to da kai da talakan to ku tsaya haka. To daga nan kaga shi ma sai ya gane, a to kuma Allah ya ce a ciyar a ciki, to kun ga sai da ɗayan ƙaimi. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya rayuwar mu albarka. A nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Fatan mu kawai Allah ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, Allah ya sa da mu za a yi duk alkhairin da yake ciki, Allah ya sa muna daga cikin wanda za mu ribata. Duk wata matsala ko muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya kwaranya mana, Allah ya yi mana, kada Allah ya jarrabe mu, kada Allah ya jarrabe mu, kada Allah ya jarrabe mu. Musibu da muke ta ji kala kala na nesa da na kusa, Allah kai mana katangar ƙarfe da wannan bala'in. Waɗanda dai suka samu kansu a ciki kuma Ubangiji Allah ka kare su, Allah ka yaye musu, Allah ka sa ya zama musu kafara, Allah ya saka iya mu da alkhairi. Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu ƙwarin gwiwa, ka ba mu lafiya, ka ba mu arzikin da za mu ɗiba mu raba wa mutane, mu ciyar da al'umma, mu taimaki jama'a ya Allah. Ya Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka saka malaman mu da alkhairi, Allah ka sa mu gama lafiya. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim.